Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani kashi na huɗu. Bata san me yasa ba, ko ya aka gogi gurin sai ta ji wani ƙashi cikin nonon na mata zafi. To ba ma wannan ba, yau har maƙogwaronta zafi yake mata. Mutsu-mutsu ta yi ta yi daga can da ta ji azabar ta yi yawa. A hankali ta ce, "Hajiya." "Na'am, ke baki gajiya ne wai ba za ki yi bacci ba? Kina da man zafi?" "Me za ki yi da man zafi?" "Ƙirjina ne yake min zafi." "Ƙirji? Yanzu haka kin ci yaji ko? Ki kwanta, da safe Abdullahi sai ya nemo miki magani. Ni dai in kina da shi ki bani, ban da shi ki samu ki bari sai da safe. Ban da shi, ki sannu, ki bari sai da safe." Shiru ta yi ta kwanta, ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Ko rigarta ba ta son ta gogi nononta saboda zafin da suke mata. Buruntu suka fara ji a kicin ɗin Hajiya tare da alamun tafiya. Cikin ɗaga murya Hajiya ta ce, "Waye gurin nan?" Tunaninta kana ɓarayi ne, amma sai ta ji muryar Abdullahi ya ce, "Ni ne. Lafiya?" "Ruwa zan sha, Hajiya." "Ruwa, kai ɗin? Yau baka shigo da na goron ba ne?" "Eh," kawai ya ce, don haka Hajiya ta koma ta kwanta. Sun daɗe suna jiyo sai yana ta ɓuruntu, daga can suka jiyo rufe ƙofarsa. Asma'u kuwa gaba ɗaya ta kasa bacci, zuwa can ta sauko ƙasa. Man shafawan Inna ta lakuta, sannan ta koma gado. Hannunta ta saka cikin rigarta ta shafa a ƙirjinta, sannan ta rufe idonta, da ƙyar bacci ya iya ɗaukar ta. Abdullahi ne ya buɗe gidan ya shigo bayan ya fito sallar asubahi. Yana sanye da jallabiya, hannunsa riƙe da carbi. Ganin takalmin Hajiya da na Asma'u ya tabbatar musu da sun yi sallah, don haka kai tsaye ya wuce ɗakinsa. Yana saka ƙafa wayarsa ta yi ƙara, ɗauka ya yi, ganin Yaya Umar ne ke kira. Murmushi ya bayyana akan fuskarsa. Cikakkiyar sallama ya yi daga can ɓangaren aka amsa masa cikin wata irin murya mai sanyi sosai. "Ka shigo gari ne? Na iso, na samu baka gida. Kai har yanzu baka bar wannan banzar ɗabi'ar ta kwana gidan tsohuwa? Ka taho yanzu baka nan gidan baya min daɗi gaskiya." "Oktam, gani nan zuwa." Sosai ya ji daɗin zuwan yayansa. Shi kansa yana son kasancewa da shi, sai dai bai so yanzu a irin wannan ranakun ba. Bai so yanzu a irin wannan ranakun ba. "Yanzu yaya zan yi da Asma'u?" Ya faɗa yana riƙe kwankwaso. Cikin sauri ya fito ya leƙa ɗakin Hajiya. Tana zaune bisa sallaya yayin da Asma'u ke naɗe a gado. Bayan sun gaisa da Hajiya ya kalli Asma'u ya ce, "Wannan bata tashi ta yi sallah ba?" "Ta yi sallah, yanzu dai ta koma bacci. Don jiya bata samu bacci da wuri ba, wai ƙirjinta na zafi." Ɗan jim yayi cikin sanyin jiki sannan ya ce, "Dattijo ne ya kira ni yanzu, ya iso zan je wajensa. Idan ta tashi, ki ce mata kar ta damu, zan jima ba zan dawo. Ba zan jima ba zan dawo." Sai kusan 10 Asma'u ta tashi, wanka ta yo ta shirya, sannan ta karya. Tana yi suna ɗan taɓa hira da Hajiya. Tana gamawa ta ce, "Yau ya Abdullahi bai zo karyawa ba, halan yana can yana bacci, bara na taso shi." "Ab, na kuwa mance, baya nan, ya fita tun bayan sallar asuba dattijo ya kira sa." "Kambu, da gaske Hajiya ya tafi kuma ya bar ni? To ya zai yi da ke? Goya ki zai yi ne?" Shiru ta yi tare da turo baki, wani irin haushi abin ya bata sosai, ta turo bakinta gaba zuwa can ta ce, "Hajiya, jiya da ya Abdullahi ya ce miki ruwa yake nema kicin ɗinki, ƙarya yake, ya shigo da ruwa gora da yawa, halan dai naman miya yake tsame miki." Dariya Hajiya ta yi, "Me zai kai shi wani tsaman naman miya? Wannan ba halinsa ba ne, kin ga miya ta ma nan ƙarƙashin gado." Haushi ta ji sosai da Hajiya ta gwale ta. So ta yi ta haɗa su faɗa. Haka ta wuni cikin jin haushin Abdullahi da yayan nasa gaba ɗaya. Ganin har an yi la'asar Abdullahi bai dawo ba ya sa ta a wayar Hajiya ta kira sa. Kwance suke a kan gadon dattijo. Gaba ɗayansu sun yi rubda ciki yayin da dattijo ke daddanna laptop ɗinsa. Shi kuma Abdullahi binsa da kallo kawai yake, yana mamakin yadda dattijo ke bawa aikinsa muhimmanci fiye da komai ma. Kallonsa sosai Abdullahi ke yi, da alama ba shi da wata damuwa idan ba matsalarsa da Baba ba. Aikinsa sosai yake yi, idonsa a kan laptop ɗinsa. A hankali Abdullahi ya ce, "Yaya." "Na'am, ina jin ka Abdallah." "Magana nake son mi." Dakatawa ya da abin da yake.
Ya ba Abdullahi da ido yana faɗin, "Ina jin ka, yaushe za ka yi aure?" Murmushi ya yi wanda ke ƙara masa kyau, sannan ya ci gaba da aikinsa yana faɗin, "Brother, aure ba yanzu ba." "Sai yaushe? Ka fa girma." Ɗagowa ya kalli Abdullahi ya yi dariya, sannan ya ce, "Sosai kuwa na girma, tunda ina da ƙani kamar ka. Ba ni labari, ka sami yarinyar da kake so ne?" Ɗaura fuska Abdullahi ya yi, "Ni yaya, ka bar mayar da zancen wasa, ka yi aure mana, ko sai ka sa su baba sun fara magana akan ƙin yin auren naka." Shiru yana nazari, zuwa can ya ci gaba da aikinsa yana faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, mutum yana yin aure ne idan ya ji yana buƙatar yin haka." Shiru Abdullahi yana ƙarewa dattijo kallo. Kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa, duk wani abu da ake nema gurin cikakken mutum dattijo ya haɗa shi. Kyau, siffa da sauran da sura, babu wacce ba shi da ita. Dukiya yana da ita daidai gwargwado, to me yake jira? Kicin kicin Abdullahi yayi da ransa, cikin yanayi irin na mai shagwaɓa ya ce, "Ya dattijo, ni kam gaskiya ka yi aure, ko ni na matsi in yi aure. Inda zai yiwu ko wata 3 ban san in ƙara ban yi aure ba." Cikin siririyar muryarsa ya ce, "Zai yiwu mana Abdallah, me zai hana in har kana da wacce kake so, ko gobe ne sai a ɗaura." Rufe laptop ɗinsa ya yi, sannan ya tashi zaune yana kallon Abdullahi cikin ido, sannan ya ce, "Tun yaushe ka fara jin kana son aure?" "Yaya, ni ka bar wannan maganar, ina son ka yi aure kafin na yi." Jim dattijo ya yi, zuwa can ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya ba, miƙewa ya tsaye, "Abdallah, ba ni da ra'ayin yin haka, ni babu mace a gabana, lokacina ni kaina bai ishe ni ba, bare na samu lokacin wani shirme, ba na so Abdallah, idan nan gaba na ji ina so, ba sai an ce min in yi ba ai, jikina ne fa, shi yasa baba bai takura min ba, idan na yi ra'ayi nan gaba zan yi. Hannu Abdullahi ya rungume a ƙirji, "Shikenan yaya, amma dan Allah yaya, na ɗan tambaye ka." Murmushi dattijo yana kallon cikin idon Abdullahi, "Kamin duk irin tambayar da kake so." Ɗan murmushi Abdullahi ya yi cikin yanayin da ke nuna yana jin kunyar zancen ya ce, "Wai kai baka jin feelings ne?" Kau da kai dattijo ya yi, sannan ya yi shiru, zuwa can ya ce, "Ban sa wa zuciyata ba ne, bare ya dame ni, irin wannan duk sa ma kai ne. Bana wannan tunanin Abdallah, ba shi ba ne a gabana." Shiru Abdullahi ya yi cikin yanayin da ke nuna yana cikin damuwa. Dafa shi dattijo ya yi tare da faɗin, "Kar ka dami, yanzu dai wacce yarinya kake so?" Kawar da ido dattijo ya yi, "Na sami yarinya amma ba zan ƙara zuwa gurinta ba. Asma'u ta ce tana magana yawu na tsallowa." "Tir, wace ce Asma'u?" "Yarinyar Baba Malam, ta girma ne? Ba wannan 'yar yankwananniyar yarinyar ba, ta girma mana. Ni kama ma take min da kai." Ni kuma? Ɗaura fuska ya sake yi. "Ba na kama da kowa ni in ba kai ba, wasa kake yi da ita ne? Yaya aka yi ka bari ta ga yarinyarka?" "Muna shiri da ita sosai, tare muke zuwa gidan Hajiya duk sati. Yarinyar na bani dariya sosai, yanzu haka na san tana can tana jira na." Tsaki dattijo ya ja, "Amma baka da hankali Abdallah, wai ma tsaya, kana zuwa aiki kuwa? Inda kana kula da aikinka yadda ya kamata, ba za ka samu lokacin shirme ba. Waccan zuwan da na yi ma ban ga ka je aiki ba." "Ina yin aikina yadda ya kamata yaya." Ƙaran wayarsa ya sa shi dakatawa daga zancen da yake. Tun kan ya miƙa hannu ya ga dattijo ya ɗau wayar. Zatonsa Hajiya ce, domin idan ya kira ta ba ta ɗauka. Dannawa ya sa a kunnensa, wata irin murya ya ji takwai, "Ba za ka dawo ba ne? Ni idan ka san ba za ka dawo ba, ka zo ka mayar da ni gidanmu, kuma ba zan ƙara bin ka ba." Wani abu wai dattijo, dattijon banza, dattijon wofi, saboda shi ka tafi ka bar ni, wallahi za ka sani, abin da ko kwana ɗaya baya iya yi gidansu, ka zo sai ka zaɓa ko ni ko shi. Sosai ya tamke fuska tare da katse kira, "Wacce irin yarinya ce wannan da ba ta da tarbiyya?" ya faɗa cikin tsananin huci. Cikin murmushi Abdullahi ya ɗauki wayar, kira ya sake yi, Asma'u ba a ɗauka ba.
Abdullahi, me yasa kake wasa da ita? Yarinyar ba ta da tarbiyya, tana magana da kai kamar tana yi da sa'anta. Ka ji me take cewa? Murmushi kawai Abdullahi ke yi, kuma me ta ce kaɗan daga aikinta. Cikin sauri ya nufi ƙofar yana faɗin, "Ina zuwa, bara na lallashe ta kar ta fashe." Kwanciya dattijo ya sake yi tare da jin haushin Abdullahi sosai irin wadda bai taɓa ji ba. Rintsa ido yayi, babu abin da ke masa yawo a kai sai dattijan banza, dattijan wofi. Wani irin zafi ya ji zuciyarsa ke masa tunda yake bai tunanin ya taɓa haɗuwa da fitsararriyar yarinya irin ta. Tashi yayi zaune yana faɗin, "Ya kamata in koya mata hankali." Cikin sauri ya ɗauko wayarsa, Abdullahi ya kira. Daga jin muryarsa ya gane kiran mai zafi ne. "Kana ina?" "Gani a hanyar gidan Hajiya zani. Gani a hanya gidan Hajiya zani, amma yanzu zan dawo. Yau zan koma, yanzu ƙarfe 6:18. Ina son in bar nan ƙarfe 8. Ina son a cikin minti 20 ka kawo min yarinyar nan." Katse kiran yayi, ko da Abdullahi ya sake kira bai ɗaga ba, ya so ya tambaye shi wace yarinyar, ko da dai ya san Asma'u yake nufi, amma ya so ya ji dalili. Ya san kiran baya rasa nasaba da ɗaukar wayar da yayi. Ko ma dai menene, dole zai kai ta domin baya saba umarnin yayansa. Gudu ya ƙara domin ya isa a cikin lokacin da Umar ya faɗi. Da ƙyar ta yadda ta biyo shi, gudu kawai yake shararawa a titin, ko da suka iso har 7:15 ta yi. Ganin ya nufi gidan Umar, ganin ya nufi ɗakin Umar ya sa ta ƙara sauri tana faɗin, "Yau ma lallashinsa ɗin kake yi?" Juyowa ya cikin maƙe murya ya ce, "Ki nutsu ki shiga hankalinki. Ɗazun da kika kira wayata, ya dattijo ne ya ɗaga, kin ce masa wani abu ne?" "Ni me na ce mishi? Da kai nake magana ba da shi ba, waye ya ɗauka to?" "Ni ina ruwana da shi?" "Dakata, duk abin da ya ce ki ce mishi ya yi haƙuri, ba za ki ƙara ba. Kin ga baya wasa." "Lallai ni ba za ni ba ma." Juyawa ta fara ƙoƙarin yayin da Abdullahi ya yi saurin riƙo ta tana bige hannunsa tare da faɗin, "Wallahi ba za ni ba." "Ai baki isa ba yarinya, sai kin je." Janta ya fara yana janta tana jijewa. Kan cewar babu kowa tsakar gidan har ya samu ya shigar da ita babu wadda ya gansu. Yana janta yana ƙyalƙyata dariya har tsakiyan falonsa. Ihu ta fara tare da zazzare idanuwa, "Ni wallahi ka sake ni, Umma kin gan shi dai ko?" Dariya Abdullahi ke ta yi yana riƙe ram da ita. Gyaran murya suka ji daga hanyar ɗakin dattijo, don haka Abdullahi ya juya yana faɗin, "Yaya gata." Tsaye yake cikin yunifom ɗinsa da suka yi matuƙar dacewa da jikinsa, tamkar a jikinsa aka ɗinka su. Yana ƙoƙarin ɗaura agogon hannun yake faɗin, "Sake ta ka tafi abinka, ai guduwa za ta yi." Ƙara matsowa ya cikin tsawa ya ce, "Na ce ka sake ta ka tafi ko?" ‘Ya'yan hanjinta ne suka kaɗa jin tsawansa mai rugugi. Cikin zara ido ta zuba idonta a nasa. Ba shiri ta kai kanta ƙasa tare da yin gum. Dariya Abdullahi ya ƙara fashewa da shi yayin da dattijo ya ƙara haɗa fuska. "Ka fita na ce ko?" "Tam yaya, amma dan Allah amana." Fakan idon dattijo ta yi, ta gallawa Abdullahi harara. Ganin fitan Abdullahi ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Zaman dirshan ta yi a ƙasa, kallo ya ƙare mata sosai. Baka ce wannan bakin zai yi fitsara ba, ya faɗa a zuciyar shi. A hankali ya fara takawa gabanta sosai, gabanta ke bugawa. Tunawa ya dab da tsugunnawa ya dab da ita cikin ƙura ido ya ce, "Kin san ni?" Kai ta ɗaga alamar e. "Baki zaki buɗe ki mun magana." "Eh, yaya sunana?" U Datti Umar. Bata rufe baki ba ta ji kamar an gicciya mata ƙarfe a baki. Bakin ta dafe, bayan wasu mintuna ta ciro hannunta, tunaninta za ta ga haƙoranta a tafin hannunta. Jini kawai ta gani. Cikin kuka ta kalle sa, baka ce shi ne ya yi dukan ba. Hankalinsa kwance, illa idonsa da ya kaɗa ya jawur. "Ina jin ya sunana?" Fashewa ta yi da kuka. "Wallahi na manta." "Ok, kin manta? Na taɓa wasa da ke?" "A'a, me yasa kika zage ni tam?" Bakinta na zubar da jini, ga wani azaba da take ji har kwanyanta ta ce, "Ni ban zage ka ba, da yaya Abdullahi nake magana ai." "Yaya Abdullahi sa'anki ne?" Jim tai sannan ta ce, "A'a, Me yasa kika raina shi har haka? Ƙara sunkuyar da kanta ƙasa ta yi sosai, hawaye da jini na zuba. Jinsa ta yi yana ƙara faɗin, "Ni ne kike cewa banza wofi ko? Ba na iya ko kwana a gidan ubana, don uwarki gidan ubanki nake kwana? A'a, me matsalarki da zuwa na da rashin sa? Idan wani ina da wani alaƙa da ke ne? A'a, shegiya guntuwar munafuka da wani idonki a sassoye." Mari ya kuma gaura mata, sannan ya sa takalminsa ya tura ta baya. "Daga yau sai yau, kar na sake ganin kina wasa da Abdullahi, ni kuma bani da wata alaƙa da ke, kar ki ƙara nuna ma kin sani, ballantana ki kira sunana, ko bayan idona kika kira sunana sai kin ci uwarki." Belt ɗinsa ya cire, "Oya, yanzu gaya min me meaning ɗin banza, sannan ki min bayani akan wofi." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.